الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، hadaran babban sarkinmu, sarkin faila a Shantiriji, Alhaji Muhammadu Kabir, na tare da shi jarman faila Alhaji Aminu Mai Yasin. Haka babban yayanmu Khalifa Malam Gado, wanda ganin shi na kara mana ƙarfi. Ga Shehu Zango a wannan layi da dukkan dattawa da ke tare da su baki ɗaya. Haka hadaran babban malami na Malam Abdulwahab da muka saninsa da Malam Wafa, ga Shehu na wanda ba na faɗi Shehu ne sarmoniya ba, a Shehu na ne na hakika kuma dana babban malamin mu fadila da shai Alhaji Muhammad al-Ikilil Sa'id, wanda yanzu nan ya gama muna kawo mana tarihin haihuwa da maulanmu Shi Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. Haka ga wanda na ji sunansa a bakin malamin wahidun kal'alif, kuma gaskiya ne, shine Malam Ibrahim Jomo. Ga limaminmu da majma'u shabab Tijaniya Malam Zakariya Kudu Sisi, ga malami na Malam Hafiz, ga Kadir Kudas, Imamu Malik, muftinmu kenan na majma shine fadilatu Shaykh Ilyas Ali Al-Mushakkir. Ga babban malami na Sufi dan Sufi shine Sheikh Abubakar Sirrin Bai. Haka ga fanganmu wanda in ka ga wuri ta hadu to da himmansu ne, Allah ya kare lafiya. Ga mai kaddamarwa babban malamin Malam Shu'aib da dukkan yan uwa da zawaya da iyaye maza da mata, duka muna muku sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maudu'i da aka ba mu shine thaqafatu Shaykh Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, wayewa na wanga gwarzon wali wanda duniya ta yi barinsa. Samun wali bayan Shehu Ibrahim irinsa, kamar yadda aka faɗa cikin haƙƙin annabi, laqad a ajaza la'aba'a ila bishibhihi, a haihu irin annabi Muhammad kuma wannan ya gagar duk wani uba ko wata uwa ko wani mahaifa. To haka wali irin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duniya ta yi bari. Da mu cikin maganar malam ya ce wai Shehu Ibrahim ya ce duk mai zagin shi in bai kiyaye ba to ba zai kare lafiya ba. Ni in fara jin a kunduma ma Shehu Ibrahim zagi farko in fara ji wani malamin mulki da ake ce Mabera, ina saba da dama su bakin shi na fara jin a kawo sunan Shehu Ibrahim a kunduma mai zagi. Shehu Ibrahim ya ce wai da shi kai mutu sai an share sunan shi. A yau bai hatta cikin munkiran an share sunan shi, kuma yana tafiya a walakance. To saboda shi wannan abin da Shehu Ibrahim ya faɗi ya tabbata. Maulan Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu ni'ima ne mai girma da Allah ya yi ma duniya. Ya tabbata hadisi, idan karni ya cika, in aka samu shekara 100 bayan mutuwan annabawa da manzannai, bai yi wa aiko wani ba annabe, bai yi wa aiko wani manzo, Amma ƙarshen kowane karni ana aiko mujaddidi wanda zai zo ya dora kariyan al'umma ya ja su zuwa ga Allah. Maulan Mushe Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu mujaddidi ne da Allah ya aiko shi, ba sabon annabi ba ne. Masu mana sharri, Shehu Ibrahim ba annabi ba ne, mujaddidi ne. Da ya zo ya ce mu da shi annabi ne, mu ne farkon waɗanda za su fara mai tawaye. To amma Shehu Ibrahim mujaddidi ne, ba sabon ba annabi ba. Wani sha'iri na cewa annasu aqiyasu min an yamdahu rajulan min ghairi an yajidu athara ihsani. Wai mutane suna da hankali, kawai kai tsaye su ta yabon mutum, su ta yabon shi ba da sun ga wani kirki tare da shi ba. Ya ce a'a, manya Ibrahim Yas, yara Ibrahim Yas, mu bakake da ya fito cikin mu mun ce Ibrahim Yas, larabawa sun ce ba mu san shi ba, nasu. La ya'rifu al-fadla illa zawur. Ba wanda ya san darajar mutum ce mutumin kirki. Duk wanda kaji yana aibatan Shehu Ibrahim, yana sukan Shehu Ibrahim, billahi al-azim ba mutumin kirki ba. Duk mutumin kirki shi ya san mutanen kirki. Shehu Ibrahim na farko tsakafan shi za mu raba gida biyu, mu aje abin magana. Wayewar shi ta ɓangaren ilimi da wayewar shi ta ɓangaren yawon duniya. Domin yawon duniya ita ma karatu ne mai zaman kanta. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu malami ne mutafanninan, mai yawo a cikin dukkan fanni kuma da keke. Malumman duniya kan mu zo kai, akwai malamin Mauritania da ya rasa abin da zai faɗi kan Shehu Ibrahim, yana cewa akrim bi Ibrahim maliki asrihi wa junaidihi da wawihi luqmanihi man kana taliba hajatin falyatihi فالخير كل الخير في إتيانه. Yace akrim bi Ibrahim sigatu ta'ajjub, mamakin sha'anin wannan wali shine Ibrahim Yas. Yace wallahi Shehu Ibrahim maliku asirihi shine Imamu Maliki na zamaninsa. Yadda ka san Imamu Maliki a lokacinsa in an kira shi ba a kiran wani, to haka Shehu Ibrahim yake maliku asirihi a wurin fikihu. Wa Junaidihi shine Imamu Junaidi a cikin sanin Allah. Yadda ka san in an kiri Imamu Junaidu to an kai tsoron ruwa da tukewa a cikin ma'arifa a zamaninsa, haka a zamanin Shehu Ibrahim. Yana cewa fala arifun illa bi babiya waqif.
Shehu Ibrahim.
Babu wani arifi wanda zai samu sanin Allah cikin sauƙi sai in ya tsaya a bakin ƙofa na. Me yasa tawaitu wasa altu tariqa? An wahala zamanin jiya, amma zamani na da nan nake sai na yi shi sauƙi. Yara kanana Allah, mata Allah, kuma sun san Allah ne tara fikiyatan sakra da zikirin ilahina. Za ka ga yara matasa 'yan kanana sun bugu cikin Allah. Zamaniya talqul wajhi gairu musaddaq. Ni Ibrahim Yas, zamani na zamani ce mai sakakkan huska, bi ma'ana komai ya zo a cikin sauƙi. Maluman duniya kan su yadda wani malami ne, an ce sai an same ka ka tattara wasu fannoni ɗaya ɗaya guda 12. In ka tattara waɗanda funun, sannan maluman duniya su ce wani malami. Za mu kama fannonin ga ɗaya ɗaya mu ciccika Shehu a ciki mu ga matsayinsa. Sun yi wa waɗanda funun 12 ramzi, suna ce mai tafallana, tababa'u, muhaqqaqu. Tafallana, ta'un farko suna nufi da shi tauhidi, ilimin tauhidi, sanin Allah. Ibrahim Sanin Allah aka yi, aka yi, aka yi a gane Allah, in ya gagara in kai ido da shi she ka yi usuli. Akwai wani cikin almajiransa manyan mukaddimai. Ka san karatu yayi yawa yana bar hijabi yayi kauri lokaci. Qala Allah, qala Rasul yayi yawa a wani lokaci ana shan wahala kadan. Saboda abin da sai ya tabbata shi karatu wani lokaci. Amma kuma ka sani bayan ka gane manufa, kullu batinin khalafa zahirin fa huwa batil. Tafiya ɗaya ne. Duk wani batini da ya saba ma zahiri to barna ne. Saboda batini yana ƙarfafa zahiri, zahiri yana ƙarfafa batini. Wannan da ya shiga akai akai ba yi usuli ba, an zo sallan azhar yana sahun gaba. Maulan Mushe Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu yana sallamewa sallana assalamu alaikum, yana fara mai kwayan ido ke yake ya faɗi. Kan haka, Papa Roma na zamanin Shehu ya gaya ma shugaban kasan Senegal, ya ce kaga tsohon garin kunnan kaka yadda ku ta ido huɗu da shi. In kana yadda kana ido huɗu da shi, ya ce mai ƙasar musulunci. Shi saka haka duk abin da Shehu zai roƙa wurin wannan shugaban ƙasar ba shi Shehu ya zo ba don gudun wanga abin. Ya ishe ka sanin Shehu Ibrahim rukuni ne cikin tauhidi. Ka ji wani zancen da yake faɗi. Ka mana adalci bayan zancen an dangana irin wanga mutumi ga shirka. Yana cewa a cikin wani wakensa, wa ashkuru rabban alhamala abda shukurahu ko alhamal abda shukurahu wa asgharu atba'i bari'un min ash-shirki. Ni Ibrahim Yas ina gode ma Allah da ya mini cuse na gane shi. Kankanin kankanin almajirai na da shirku ya bi hagu shi ya bi dama. Ya kuma ta barin shirku. Me Shehu ya faɗi cikin wanga wasiya yana cewa an sakuku in kana gefe mulkuri kana saurara ci mai maganar da ka kare ka yanke hukunci. An hukum bil imani billahi wahdahu, ina muku wasilci da ku yi ba da gaskiya da Allah shi kaɗai. Shehu ya ce allazi lahu mulku samawati wal ard. Wane ne wannan Allah wanda sama da kasa da abin da ke cikin ta milkan wa khalqan wa abidan kayan shi ne? Ku ba da gaskiya ga wannan Allah. Shehu Ibrahim ya ce lam yattakhiz sahibatan wala waladan wala sharikan wala zahiran wala wazira. Allah da bai riki mata ba, ba ɗa, ba abokin tarayya, ba mataimaki, bai da mai jiran gado. Wa huwa al-wahid, shi kaɗai ne tilo, al-ilahu fi sama wal ilahu fil ard. A sama shine Allah, a ƙasa ma shine Allah. Shi Ibrahim ya ci gaba har ya kai inda yake cewa alhayyul qayyum shine rayayye mai tsayuwa da kansa, alqadir almuqtadir almawsuf bil kitami wal kamal. Allah da yake abin siffatawa da kamata da cika, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin al-qarib ila kullin minna min habl al-warid, fa'al lima yurid, la yuhituhu al-makan wala zaman, wa huwa bi kulli shay'in muhit, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir, laysa kamithlihi shay'un, huwa Allahu al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan kutubar da Shehu Ibrahim yake yana fara mutane zuwa ga kare ta Allah. An dangane wannan zuwa ga shirku kawun farko kenan tauhidin Shehu Ibrahim.
Fi manasikil hajj, wanda Shehu ya wallafa akan matsalan batun aikin haji. Ka san aikin haji ko matsala ce na yan fikihu. Haka a ɓangaren fikihu akwai littafi da Shehu Ibrahim ya wallafa da ake ce ma Isa'adu Sarina fi Adami Zakatil Harina. Littafin fikihu ne da Shehu Ibrahim ya wallafa kan matsalar zakka. Haka ga littafinsa mai suna Rabbul Malam amman rafa'a wa qabada ibtida'an bi sayyidil adam. Maulan Shehu Ibrahim a wurin fikihu cikakken malami. Ka zo namu muna fassara tafallana fannonin nan da sai an yadda ka zo musallan duniya a cewa ne malami. Namun lugha, Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a wurin lugha, Shehu Ibrahim malami ne da Allah ya mallaka mai linzamin lugar larabci. Yana juya larabci yadda yake so. Ya ishe ka sani Shehu Ibrahim yana da kadamu rusulul fil lughah al arabiyya. Wani rana Shehu yayi bako mutumin Saudiya. Al'adar Shehu Ibrahim yana girmama baki. Bakon nan da ya zo ya zauna tare da Shehu, aka yi wazifa aka kare. Shehu ya ce ma jama'a, mun yi bako kuma malami ne, yana da kyau mu bashi hakkin sai faɗi mana kalma ɗaya, kalma biyu da damu kawo da shi. Da bakon nan ya tashi, sai ya kwandar abin da aka zauna aka yi nan, maganganun shi duka yana suka wannan bai dace ba a shari'a. Yana gama maganarsa, akwai malamin Misira wurin, shi hankalin shi ya tashi. Shehu Masarin ga ya tashi ya ce, ina Shehu Ibrahim, inda mu Masarawa muke, yan Saudiya sun yi maganar ilimi. Da ya yi maganganun da ya yi wa malamin Saudiyyar raddi, sai Shehu ya ce, Allah gobe zuciyar zauna. Ba Masare ya zauna, ba Saudi ya zauna. Sai Shehu Ibrahim ya ce musu radiyallahu ta'ala anhu, sakafa wayewa da ilimi, ya ce musu: qalla man tasa'uda wa lam yatasawwat, wa qalla man tamassara wa lam yatanassar. Shi suna kullum gidan ga su dai larabci ne, yaran su ne, amma ba su fahimci ba. Shi ne ya buɗe maganar ya warware. Ya ce, Maulana, ban gane da kake nufi ba. Ya ce, to ga abin da nake nufi. Muna nufi kullum man tasaqquda, kaɗan ne za ka samu mutumin da ya yi karatu Saudiya, ma'anar kada man tasaqquda kenan. Walam yatasawwat, zuciyar shi bai yi baki da kiyayyen hanyar sufaye ba. Kaɗan ne za ka samu wanda ya yi karatu Saudiya, zuciyar shi bai yi baki da kiyayyen sufaye ba. Shi yasa abin da ya yi nan, abin da ya koyo ke. Wa kallaman tamassara, kaɗan ne za ka samu wanda ya yi karatu Masar, wanda ya tanassar, bai doko al'adar Turawa ba. Wanda yan Masar sosai ko sun kayan tura mafi yawanci al'adar kamar Turawa. Sai ya ce kaɗan za ka samu wanda ya karatu Masar bai tabi'antu da irin tabi'un Nasara ba. Ya ce da ku gaya muku al'ilmu, kun ga kwayan ilimi da aka tashi shuka ta suna, an shuka ta bi Makkata, a ƙasar Makka. Da ya shuko za a girbe, wa kusida, an girbe ta a ƙasar Madina. Da aka girbe za a dafa, tubika, an dafa ta a ƙasar Masar. Ta nuna, yanzu ta nuna saura ci ko wa ukila bi kaula. Wa ukila bi kaulaha, a kaulaha aka ci. Kan haka Maulana al-Qasr radiyallahu ta'ala anhu ya nuna wa waɗanda Larabawan larabci ne yaren ku ne, amma na fi ku fahimtarsa. Don haka da yayi nasiha cikin diwani, cikin Ruhul Adab, yayi nasiha, yayi nasiha, yayi nasiha, sai ya ce: wala yabo ranka bi kifin nazmi kauni sagiran fil biladil ajami.
Allah, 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 ibadallahi, Allah, Allah, ibadallahi, Allah.
Na gaya maka gaskiya ka karba, ko wurin mai turu ka ji gaskiya ka karbi. Kar Kauni ga ni kasancewa na ni Ibrahim ya sagiran dan yaro ƙarami da yana 21 years yayi wannan littafi. Lokacin mun kuma gama shiriri ta ba tukun. 21 years bai ba shiriri ta ba, yanzu kake ciki. Tun lokacin an da su wa kad tamma fatihi inda mahdi, tun ina cikin kunyan haihuwa fatahina ya cika. Dan shi ni ban san wasannin kuruciya ba, duka cikin annabi ta kare. A tani hawahu kabla an a'rifa al-hawa. Me yasa sumit bi nurani ishtiyaqi ahmada? Soyayyan annabi ta zo mini tun ban san me ake ce ma soyayya ba, an riga an kona ni da begen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yasa kanka bari don maganganun da na yi kana ganin yaro ne ya fari ka ki aiki da shi. Kuma fi biladil ajami, ga ni cikin kasan baƙaƙen ɓata da ba Larabawa, abin ba nan take ba. Wallahu yahtassu bi fadlihi man yurid. Allah na zaɓen wanda ya ga dama da falalansa ya bashi, ko dan cikin ka in Allah ya ba falalansa ka bisa don kai daraja.
Billahi allazi huwa. Sallama ga huta.
Maulana Musa Ibrahim ya lugha kenan ya nuna ma waɗanda bayan Allah. Ta'un mun faɗi tauhidi, fa'un mun faɗi fiqhu, lamun mun faɗi lugha, nunun nahawu. Nahawu. Ina nahawunsa? Maulana bincikansa.
Allah wallahi.
Ya gwada wa duniya shi wayayye ne a cikin nahawu. Akwai su ka'idodi na nahawu da su ya doki ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake fada ban shakka ga ɗana in na faɗi cikin baitin. Huwa al-fa'il al-marfu'u bid-dammi na'iban an al-hadrati al-aliya'i wa huwa jadir.
Haka yake.
وقد تم فعل المصطفى وفعاله نبي لكل الأنبياء سفير، فهو صفة شباته باسم فاعل وليس شبيه المصطفى غير عينه. Duk wanda sai fara fusukan nahawu akwai kayan da ake ce ma fa'ilu. Shehu Ibrahim ya ce annabi shi ne fa'ili. Akwai kayan da ake ce ma na'ibu fa'il, akwai kayan da ake ce ma sifa, akwai kayan da ake ce ma sifatul mushabbaha bismil fa'il. Shehu Ibrahim ya ɗauki ka'idan ga zai ji manzon Allah da shi. Allahu akbar. Wai wanda bai sani ba kuma duka ke ban mamaki, waƙa abu mai waƙa gwamnati ka rubuta shi kara su ne da wake na kake fahimtar wani gwani. Ka faɗa da mun gama da shi. Ta baba'u ta'un farko tasri sarfu, Allah saka ma malai kullu da alkhairi. Ba'u badi', ba'un na biyu balaga, ainu aruda. Maulan Mushe Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, mu zo kan ta'un farko tasrifu sarfu. Ba zan shekar abin da malami na ya faɗi ba. Ya gaya mana hikayar littafin da dalilin da ya sa Shehu Ibrahim ya buga wangan littafi. Don me bai kamata a matsayin ka na muridin Shehu Tijani kana karanta littafin wanda Allah ya jarabce shi da kiyayyen Shehu Tijani ba? Ya kamata ya nuna ma Shehu Tijani kana da iri na ba a jin kunya. Ya fito da wannan littafi. A ciki inda za mu doko, malam ya mana magana da su kan autu musab'atul af'al, wasu musaku ne guda bakwai na fi'ili.
Ni Aminu ce zan baka haka wani ta.
Malam ya nuna mana aujuhu sab'atu lil af'ali fa hadaha fil bait bil ijmali sahihun mahmuzun mithalun ajwafun lafifun manqusun kaza mudhafafun. Shi ya cikin gida su ya aje. Shi muka tambayi Shehu Ibrahim wani fi'ili ne sahih? Ya ce mana fi'ilun khala min harfi i'tilalin sahihuna ka adalal mawad. Duk fi'ilin da bai da harfin illa shi ne sahihi a wurin mu. Kamar sahaba. Abin da yasa zan ba da misalayya akramaka Allah guda ban koma bayan nan ba, za ka samu wanda ke gefe yake saurara da kunnen inkari ke ya ce ai karantawa aka yi ba fassara ba. Eh, wanda ke gefe da kunnen inkari yake saurara ce karantawa aka yi amma ba a fassara ba. Mun tambaye shi wani fili ne sahihi ba na filin da bai da e ba ciwo tare da shi.
Siba.
Sai ce dukkan filin da ya kuɓuta ga haruffan illa shi ake ce masa sahihi. Kamar misali sahaba, an ba da misali, sai ka duba kai ma.
Ibrahim wani fili ne mahmuz? She ce muna me mahma ya huzu hamzan bi mahmuzin luki. Dukkan filin da kaga hamza ciki ana ce mai mahmuz. She bai barka ba, she ce misalin shi sa'ala. Sa'ala akwai hamza, sai ka duba mahmuz ne. Muka tambayi Shehu wani fili ne ajwaf, she ya ce bi illatil aini bi ajwafin duri ma talla ainuhu bi ajwafin duri ka kaulihi kama bi babi al-mu'tari. Fi'ilin da tsakiyar shi ya zama harfin illa ne, sunan wannan fi'ili ajwaf, in ji Shehu Ibrahim. Ya misali ya ce kama, kaga alif, alif ke tsakiya ko alif ko harfin illa ne da kyau. Muka tambayi Shehu Ibrahim wanda zan kawo ƙarshe zan ba ko fasara duka. Wani fi'ili ne mudha'af? She ya ce ma lamuhu min jinsi ainihi ulim mudha'afan kamar tafahman fahim. Fi'ilin da da lamunsa, kuma na gafara mun shiga makaranta kaɗan. Da lamunsa, saboda wanda ke to ana faɗi ne ba fasara. Ma lamuhu min jinsi ainihi ulim mudha'afan kamar tafahama man fahim. Fi'ilin da lamunsa da ainunsa duka suka zamo haruffa iri ɗaya. Sheshau ya ce kamar misali madda, in aka ce madda ya wazaninsa ka ce fa'ala. A bari mu ji fa'ala, wazanin madda kenan ko ba ka ba? Amma ka kamar madda harfa biyu ne, mimun da dalun, haka za ka gani. Fa'ala harufa uku ne, asalin madda madada, madada, kaga ya kama me fa'ala. Shi yasa fi'ilin nan da lamunsa shine dalun farko, da ainunsa shine dalun na biyu, duka iri da yake in Shehu Ibrahim. Sarfu ke ba'u babi da babi da balaga da aruda zan gama su cikin diwani. Sai ka duba diwani. In ka dubi diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya nuna maka Shehu Ibrahim ya san fannin da ake cewa ilmul badi, ilmul balaga, ilmul arud, ilmul waqi. Wai Abubakar Gumi da ya ɗauki diwani.
Allah kara mai wuta.
Amin, amin,
amin. Allah ya ka, oh, wai kashe fika. Amin.
Amin. Abubakar Gumi, Allah ya kara mai wuta, tun da an ce gaban Shehu Ibrahim na wani daga wuta.
Kowane ne Musa.
A ce Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu gaban Shehu Tijani yana wuta, ta Abubakar Gumi Allah kara wuta, zuciyarka na shakka. Amin. Amin. Summa amin. Da ya ɗauki diwani ya duba da ba su duka sun ba Allah kara su wuta. Amin. Da ɗanshi ya sa shehannan wuta, baban ma Allah kara mai wuta. Amin. Haka shakka. Babban da ya dawo tabbatar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu in ya tuba ya nuna abin da ya sani kuskure ne, a ruju'u komowa anil haqqi fadilatu. In ka kuskure ka gane kuskure kai ka komo ka gyara, wai ƙarin daraja ne da mutunci. In kamar shi da yi shakkar cewa Shehu Ibrahim na wuta ba, kai shakkar cewa baban shi na wuta shine ne Allah kara mai wuta. Da ya ɗauki littafin Shehu Ibrahim na diwani, ya duba diwani, ya duba, ya duba, ya fahimci wanda zai fahimci, wanda zai gagare shi ya gagare shi. She ya ce, iro, iro, ko da ba komi malami na. Eh, wato ya ji Shehu Ibrahim, ko da ba komi malami. In ka duba littafinsa da diwani zai fassara maka sanin Shehu balaga, sanin Shehu aruda, sanin Shehu baɗi. Ka zo muhaqaqu, mimun mantiq, ha'un hadith, qafun Qur'an, da Ga shi nan ya buga barewa ta fi wannan Allah a haddace Qur'anin zamani na. Alif usulul fiqh. Cikin aruda zan koma baya, ya da kuma baitoci ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu ka'ida na aruda. Inda yake cewa ga malami na malami ban tsoro wa hal yakhsha yubun lada jibal sama nubahan lima gudulil kirami barira. Mun yi yawo cikin diwani in da mu fada an tabo. Inda Shehu ke cewa a cikin diwani ya ɗauki baiti yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam amma da ka'idan yan aruda.
Haji namiji.
Yana cewa fa bahrun basitun kamilul maddi wafirun tawilu aqaid madhu al-mufaddal. Akwai wani abin da suke ce ma bahrun basit, malumman aruda ya yi annabi da shi. Akwai abin da suke ce ma bahrun tawi, ya yi da annabi da shi. Akwai abin da suke ce ma bahrul wafir, ya yi da annabi da shi radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa waɗanda funun Shehu Ibrahim in ka jijjiga shi ciki za ka same shi malami ne cikakke. Don haka mu ulaika abai faji'ini bi mislihim idza ijtama'at la ya jami'ul majami'u.
Billahi
Ubannin mu kenan mun kawo labarin su, in kana da irin su ka zo da su. Nan da ce batun ilimi za mu shiga yawace yawacensa saboda lokaci. Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu a 1961 za mu faɗi ne saboda ji a bincike. A 1961 Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu kan mu shiga wanga ya faɗa yana cewa abin da zan ganna yawon duniya, in shiga wanga gari in fita, in shiga inda ba shiga ma in fito. Yana cewa wala analu rahatan lil kalbi wa fi basitatin yu'asi rabbi Allah.
Allah Allah ibadallah, Allah Allah ibadallah.
قد جاء إذن في السياحة فإني أسير أكتفي ذوي النهى.
Allah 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 ibadallah, Allah Allah ibadallah.
Yanzu yana cewa fakakartu autani wa ali wa usrati ajubul fala lam ashkatu kalala alawtul bihar الذاخرات وإنني علوت القرى والمدن بل جبالا لا إله
إلا الله, لا إله إلا الله, لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.
Yau na cewa wai kadi ja a izinin, wai farkon aikin da muka ja, wala analu rahatan lil qalbi wa fil basitati yu'asi rabbi. Ni Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu ba zan samu sannin zuciya ba, hankali na ba za ta kwanta ba matukan akan doron kasa ana saba ma Ubangiji. Shi yasa nake yawon duniya, in na ga an karkata zuwa ga turu in jawo su zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu arsalahu ilahu. Dalilin yawo na kenan. Yawon da nake yi ba tafiyan kaina nake yi ba, kadi ja a izinin fi siyahati, izini ya fito daga hadarin manzon Allah cewa ni Ibrahim ya fi ba ta zama ba ne ko in tashi in yawo.
Allah kuwa.
Fa ha inni asiru, da izini ya zo shagar Ibrahim ya ta asiru, ina yawon duniya, me nake nema? A tafi da winnuha, ina neman yan izan ka kula, ina neman yan izan ka kula. Sai ta wintiri in ba Allah ya rufe shi da rahama ba, ba zai kare gane Shehu Ibrahim ba zai sanda ba.
Da kyau. In ya kuma kirki, ya san sharrin da ke ciki, in ya fita ciki, to shi ya fi kowa gode ma Allah. Allah muna kariya. Shi yasa Shehu ya shiga duniya
Jama'a, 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 jama'a.
A 1961. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo kasan Masara, Misra, da gayyata da sarkin Misra na wannan lokaci da ake ce ma Jamal Abdul Nasir ya gayyaci Shehu.
Audio ko video?
Shehu ya shigo ƙasar Misra,
Audio da aboki nan gana record.
aka girmama bakoncinsa.
Na ja shi.
Ya dace a lokacin nan ana cewa, ana samun tarihi cewa akwai wannan malamin nan na Ankaranga, Dr.
Fawaz.
Abdulrazak Tahir radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu Gwamnati.
Akwai wani masallacin Juma'a da aka dace Shehu Ibrahim ranar Juma'a wurin za shi ya ba da sallah. Suna cikin mota suna tafiya, wasu Shehu ya hango signboard Jami'atul Azhar. Shehu bai Dr. Abdulrazak Tahir, wannan wani sawa take ai Jami'atul Azhar kenan, signboard kenan. Sai Shehu ya ce a gaya ma direban nan ya juya, yau nan za mu je mu ba da sallah. Dr. Abdulrazak Tahir ma ya ce yana nan aje a tambaye shi, shaida ne kan wanga magana. Wai ya ce bai taɓa fargaba a cikin rayuwarsa ya ji tsoro kamar wannan rana ba. Don ga shi nan Shehu larabawa masu mugun tsiwa. Balarabe na buga ƙirji da yaren don yana ci. Yadda za ka zo ka tsaya gaban su ka yi larabci ba a ɗaukimawa. Lebanon da ya zo wasu ya zauna sahun gaba.
Muna da hoto.
Allah ya saka ma babban yayan mu Halifa ce akwai hoto. Shaida kenan. Yana zaune sahun gaba, limamin masallacin da ya sallama ya shigo ya hau kan mimbari, da ya juyo ya yi harba da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. She ya tambayi jama'a ya ce, ya ku jama'a, shekara nawa ina shiga gaban ku ina ba ku sallah? Suka ce shekara kaza ke ga. Ya ce a yau a cikin masallacin nan na yi harba da wani bawan Allah wanda ni ban da albarkan da zan shiga gaban shi in ba shi sallah. Ya ce ma Shehu Ibrahim, ka taso. Karama ya bayyana. Maulana al-Gaus radiyallahu ta'ala anhu ya hau kan mimbarin Jami'atul Azhar wanda tun da ake a tarihin Masar ba taɓa yi ba, kan Shehu kuma aka kulle. Baki ya hau wannan mimbari ya ba da sallah, kuma sun ji kutuban da zakarahumullah. Shehu ya gaya musu Allah. Kan ya kara kutuba masallaci nishi kake ji bima arafu min al-haq. Saboda abin da suka ce na gaskiya. Da aka kare sallah sai aka tada wani babban malami aka ce ya yi ma Shehu godiya, ya yi ma Shehu sanda zuwa. Mu ji kalmar da malamin ya faɗi. Wannan malamin da ya yi sallama ya ce, fa innana mutma'innuna fil islam ma dama fil islam mithlu shay aw mithlu dayfina al-karim wa innana mutma'innuna fi mustaqbal al-islam. Mu babu da fargaba gaba musulunci ya za ta kare tun da akwai irin wanga ba ko a cikin musulmai. Babu da fargaba. Na ce ya saki wani baiti wanda aka ce mashi godiya, shi yana cewa annasu aqyas min an yamdahu rajulan min ghairi an yajidu athara ihsan. Ce mutane na da hankali, in ba kai abin kirki ba to za ka samu duniya a yabonka. A 1964, mun rabu da 1961 wake an masa 1964, Maulana Gaus radiyallahu ta'ala anhu akwai waqi'an da ta faru ƙasar Saudiya na batun makamu Ibrahim.
Kwarai kuwa.
Cewa a ɗauke ta inda take ko a barta ma duk ba suka yi cece ku ce a kai. Aka aiko ma Shehu Ibrahim. Saudiya ta san da Shehu Ibrahim, ka tambayi tarihi. Yana cikin yana son rana da kujera a Rabita Alamin Islami. Allah saka ma Halima ce har gobe Shehu Ibrahim na da kujera a Rabita, ta san da shi, ta san darajar shi, don malami ne da ta amfani da shi. Da aka aiko wa Kan cewa a cire makamu Ibrahim inda take. Shehu Ibrahim ya mai tambaya, ya ce kai mufti, ina da tambaya, in makamu Ibrahima na ku ɗan Saudiya ne ko na musulman duniya ne? Ya ce in jawabinka makamu Ibrahima na ku ɗan Saudiya ne, to kana da hanya ka faɗi abin da ka ga dama cikin makamu Ibrahima. Amma in na musulman duniya ne, ka jira ka ji mai musulman duniya za su faɗi. Ya wallafa littafi, ya wallafa littafi, ya aika a ba Saudiya da ya sama wannan littafi suna Sabilu Salam fi Ibka'il Makam. In ana neman zaman lafiya a bar makamu Ibrahima inda yake. Ku ci an rusa ra'ayin kowane malami, an zudda ra'ayin kowane malami, aka kama ra'ayin Shehu Ibrahim. Bali ƙarshe bugu da kari, Rabitatul Alamin Islamiyya ita ta ɗauki nauyi ta buga wanga littafi ta wasa duniya. Ba ɗana ma da kiri ne ce in mutum ya gaddama ka zo akwai wannan littafi a baka ka duba. Sabilus Salam fi Ibka'il Makam. Abinda Shehu Ibrahim ya faɗa ke, aka bar littafin ɗan a inda yake. Shehu ya shigo Kano 1946.
Malam Wafa, ban gunta bakin ka ba.
Makamin Ibrahim nan, bayan an tabbatar da mutumin shehu wanga, aka nemo turawa masu na'urori suka zo suka duba, shi aka samu Makamin Ibrahim da Kaba a ƙasa haɗe suke. Billahi la ilaha illallah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Karamar Shehu ya bayyana a bashi kare inda an ɗauke kaga an raba. A 1946 Shehu ya shigo Kano. Lokacin shugaban sarkin, shugaban musulmai Kano shine Abdullahi Bayero radiyallahu ta'ala anhu, shi ya gayyato Shehu. Shehu ya zo Kano, abinda za a yi aka yi, kuma billahi azim kaga malumman Najeriya in ba don zahirin tsaban wilayar Shehu Ibrahim ba.
Masu Shehu Ibrahima.
Malumman Najeriya wilaya kawai da yake Shehu ajiyar Allah ne. Ya sa lokacin da yana da awan alifai saka ce ga kamar su Shehu Ibrahim, ce kuna nan ya zo, kuma ya zo wilaya. To ina kuma lokaci na ya kai, abinda zan kulle da shi, abinda zan kulle da shi shine akwai ya mu shigo Ghana. Abinda za mu kulle